'Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirinku ne Baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire na ƙara dawo muku da wani mujarrabin sirri. Wannan ibɗalin sirri ne, 'yan uwa, a gwada a gani, insha Allahu za a tarar da abin da mun ka faɗa. 'Yan uwa, wannan sirri amma yana da dokoki. Dokokinsa, za ka rubuta wannan aya da yake malamai ba sai na cika ku da yawan surutu ba, ga sunan na rubuta adadin surorin da ya kamata a rubuta. Za ka rubuta wannan aya ta sama 1077. Sai ka dawo ka rubuta ya kaf, za ka rubuta shi 472. Sai ka dawo ya salam, za ka rubuta shi a 939. To ‘yan uwa, bayan ka rubuta wannan rubutun sai ka haɗe shi wuri guda. Amma shi wannan ana samun duwatsu farfaru, ma'anar iya shekarunka idan akwai sirri gare ka tun lokacin da ka zaka duniya, to insha Allahu idan ka wanka da shi a ranar, to ɗan uwa duk surkan da a cikin jikinka sun kare. Amma idan kana da shekara 20, za ka samu duwatsu farfaru guda 20 sai ka sa a cikin rubutun. Idan kuma shekara 30 gare ka, za ka samu duwatsu farfaru guda 30 sai ka sa a cikin ƙwarya, sai ka zuba ainihin wannan rubutun. ‘Yan uwa, haka za ka yi. Idan shekara 25 gare ka, za ka samu dutse 25 sai ka sa a cikin. Sai ka samu ƙwarya ka zuba duwatsun a ciki, sai ka samu ainihin ruwan rubutu sai ka zuba a ciki, sai ka ɗan ƙara ruwa, ana wanke rubutu ne da ruwa sosai, sai ka bar shi ka rufe shi, sai bayan kwana 3 sai ka ɗau ruwan. Za ka samu ƙwarya ka ɗan zuba sauran ruwan a ciki, ka ɗan zuba ‘yan ruwa ‘yan kaɗan ka rage saura a ciki, sai ka ɗan ƙara ruwa cikin wanda ka rage, wanda ka ɗiba sai ka samu wuri mai tsarki sai ka yi wanka da ruwan. To haka za ka dinga wanka da su har tsawon sati guda. Bayan sati guda kana sai ka ainihin ka ɗebe duwatsun, ka samu farin ƙyalle, farin yadi, ka zuba duwatsun a ciki. A ƙofar gidanka za ka gina rami sai ka turbuɗe su a wurin. Idan baka turbuɗe a ƙofar gidanka ba, idan akwai wani wuri a cikin gidanka sai ka rataye. Amma abin da ya fi ka gina rami a bakin ƙofar gidanka sai ka turbuɗe su a wurin. ‘Yan uwa, a tsaya a saurara da kyau saboda tambayoyi kamar yadda na faɗa muku, talhona ya cika sosai. Ko ka turo min abun ba lalle ba ne in ga saƙon ko in maida maka. Saboda matsayin ban shaye wasu abubuwa ba, to gaskiya ba zan iya maida bokal ba. ‘Yan uwa, a yi mana haƙuri, kuma da yake salular ta cika, to gaskiya za mu rage wasu gidaje da dama, ko kuma wataƙila a ji mu shiru sai a lokacin da Allah ya sa mun ka samu ɗan babban talho, insha Allahu za mu dawo. ‘Yan uwa, a yi haƙuri, a fahimci abin da mun ka faɗi da kyau. ‘Yan uwa, wannan sirri ne. Idan akwai wani sirri ko wani ƙulli a cikin jikinka ko wani rufe tauraronka, ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirri. Ko bayan babu mu, to za ku fito cikin wannan gidaje kuma ku faɗa ma al'umma su amfana. Idan mun ka saka sirrin, mun tabbatar da sirrin, mun gwada shi ne, ba ɗaya ba biyu muka sa shi. Ba za mu taɓa sa abin da mun ka tabbatar da ba haka ba. Ba za mu sa sirri ba kuma mu ɓoye wasu abubuwa. Wallahi yadda an ka ba mu sirrin mun ka aiki da shi, haka za mu saka shi a cikin gidajen ‘yan uwa su amfana. ‘Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirinku ne, Baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire. A yi haƙuri ‘yan uwa,